Jama'a, assalamu alaikum. Game da dai abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya na dambarwa da take ci gaba da tashi a Gabas ta Tsakiya tsakanin Amurka, Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya. A yanzu haka jama'a, labarin da yake ƙara fitowa a yanzu haka jama'a shine, wato ƙasar Amurka ta matsa wa ƙasar mamaya da cewa lalle lalle ta janye dakarunta daga ƙasar Lebanon da kuma ƙoƙarin kai hare-hare Gaza da kuma yunƙurin da ita ƙasar mamayar da take yi na cewa za ta ƙara kai hari ƙasar Iran. Idan ba ku manta ba, ɗazu mun kawo muku, ɗazu ne mun kawo a rahoton mu na ɗazu da muka kawo, mun kawo muku cewa shugaban ƙasar mamaya, jagoran ƙasar mamaya ya bayyana cewa lalle lalle zai kai hari shi kaɗai ba tare da haɗin gwiwa da kowa ko ba tare da taimakon kowa ba, zai kai hari ƙasar Jamhuriyar Musulunci, saboda ya ce ya sha alwashin ba zai taɓa lamunta a ce Jamhuriyar Musulunci ta mallaki makamashin nukiliya ba. To wannan furucin da ya yi yanzu kuma ƙasar Amurka, Trump ya fito ya bayyana cewa shi fa baya so ƙasar mamaya ta kai hari Iran da sauran wa'annan ƙasashe na Lebanon da Gaza da sauransu da suke matsa musu, sun ce duk su janye, ba sa so. Wannan ya nuna cewa lallai Amurka fa ta gaji da wannan abin da yake wannan yaƙin, neman hanyar da za su janye suke nema, kamar yacce muka kawo muku ɗazu ɗazu cewa Trump yana neman guduwa. To wannan yana ƙara tabbatar da haka, duk da dai cewa su wa'annan a zahiri za ka ga abin da suke faɗe wani lokacin ya bambanta da abin da suka ɓoye a baɗininsu, amma a zahiri abin da yake nuna kenan. Wato kuma saboda haka ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fito ta bayyana cewa ita fa babu sulhu tsakaninta da ƙasar Amurka, ba sulhu, tunda Amurka ta fito take ƙoƙarin yin wannan abubuwa na cewa ƙasar mamaya ta janye dakarunta daga yaƙin nan. Kun ga alamu ya nuna cewa suna ana neman za a shigo da Jamhuriyar Musulunci ta Iran maganar sulhu kenan. Shi yasa suka zo suka yi wannan tun yanzu suka yi wa tufka hanci, suka nuna babu sulhu. Ba don komai ba, ta iya yiwuwa ta ƙarƙashin ƙasa akwai maƙarƙashiyar da suke so su shiryo musu. Kuma haka ne, haka suka saba, sai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta karɓi sulhu ana yi rimi-rimi, kawai sai su farga sai su kai mata hari. To kaga ko duk wanda ya san abin da yake, ai dole ya zamo cikin shiri, ba zai yadda da irin wa'annan wa'anda suke karya doka da sauransu da zumma ana sulhu kuma a kai musu hari ba. Abin da yake faruwa yanzu kenan. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da masu kawo mana rahotanni akan abubuwan da yake faruwa, a ji ƙarin bayani akan abubuwan nan da na zayyano da kuma sauran abubuwan da shi kuma Malam Usman insha Allahu zai ƙara yin wani ƙarin bayani akan siyasar Najeriya tare da kiran da ya ga matasa da sauransu.
Amerika na roƙon ƙasar Isra'ila ta janye yaƙi da take da ƙasar Iran. All hostility front, yaƙi da take da Iran da Lebanon da Gaza, ta janye sojojinta, ta janye dakarunta. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya CENTCOM Commander Brad Cooper ya gana da Chief of Staff na ƙasar Isra'ila wanda ake kiran shi Eyal Zamir, sun tattauna akan Gabas ta Tsakiya. So Amerika tana neman ƙasan Isra'ila ta dakata da yaƙin da take yi da ƙasan Iran, sannan kuma ta dakata da yaƙin da take da Hezbollah resistance groups, affiliated group na ƙasan Iran, sannan kuma ta janye dakarunta daga Gaza. Sai dai ga abin da ƙasan Isra'ila ta faɗi. Ƙasan Isra'ila ta ce ba fa za ta janye daga Gaza ba, kuma according to Benjamin Netanyahu, ya ce in dai yana prime minister ƙasan Isra'ila ba zai taɓa barin Palestine ta zama ƙasan kanta ba, wato ƙasa state a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta ba. Sannan kuma Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila Eyal Zamir ya ce duk lokacin da suka gano CCTV, wato satellite information, wato kumbotson sama jannati ya nuna musu cewa ƙasan Iran tana sun fara ganin alamun cewa mutane suna shiga da fice a nuclear facilities inda suke ƙoƙarin mallakar makamin nuclear bombs, in sun ga alaman cewa wani abu yana faruwa, to maza maza za su kai hari a wannan nuclear facilities na ƙasan Iran, kamar yadda chief of staff na ƙasan Isra'ila Eyal Zamir ya faɗi. Sannan kuma idan suka ga cewa suna ƙoƙarin reviving ɗin missile storage nasu, wato production missile storage nasu, inda suke ƙera missile ɗinsu, in suka ga cewa suna ƙoƙarin gyarawa, nan ma za su kai musu hari. Watan maganar gaskiya shine faɗa tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila ba zai taɓa ƙarewa ba sai ran da Iran ta gama da ƙasan Isra'ila, nan ne za su dakata da faɗa da ƙasan Iran. Wato ba a samun zaman lafiya sai an gwabza faɗa. A zaman lafiya, ka nemi zaman lafiya, sai ka gwabza, abokin gabanka ya gane cewa za ka iya gamawa da shi, za ka iya destroying ɗin shi, to daga nan zai yi wa kansa karatun ta nutsu cewa lallai bai kamata in ƙara faɗa da wani ba. Amma duk lokaci ana neman faɗa ne lokacin da za ka yi faɗa ka kare kanka, to nan ne za a samu zaman lafiya. Amma ba a samun zaman lafiya a zaune a gu ɗaya, a'a. Iran ta riga ta sani. Iran tana da wannan tsarin ta shine eye for an eye. Iran ba ta neman faɗa har kawai ta je ta nemi faɗanka, sai ka nemi faɗanta. In ka nemi faɗanta kuma, sai ta koya maka hankali. So Iran har bata ce komai ba, saboda Prime Minister ƙasar Isra'ila a wani taron da ya yi kwana 3 da ya wuce cewa yana shirin kai hari ƙasan Iran. Ya ce yana shirin kai hari ƙasan Iran, kuma shi ɗaya zai kai wannan harin, kuma shi ba zai bar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Amma fa abun mamaki shine ƙasan Isra'ila tana da makamin nukiliya, tana da kusan nuclear bombs, an ce kusan 400 take da shi, kuma ta iya da nuclear watchdog su zo su yi inspecting, su duba su ga cewa ƙasar Isra'ila tana da nuclear weapons, sun iya da. In fact, sun fita ma daga cikin wannan ƙungiyar Non Proliferation Treaty wanda suke lura da kar a samu ƙasashe suna da nuclear weapons, wato ya yaɗu, sun fita daga wannan ƙungiyar. Sannan kuma nuclear watchdog International Atomic Energy Agency sun san cewa ƙasar Isra'ila tana da makamin nukiliya, amma sun iya da su je su duba, sun ɓoye nuclear weapons ɗinsu, amma ba sa son ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Kuma su suke barazana wa ƙasar Iran, suke kai hari wa ƙasar Iran, suke kashe shugabannin ƙasar Iran. Shugabanni da nuclear scientists nawa suka kashe na ƙasar Iran? Sun kashe nuclear scientists na ƙasar Iran biyu zuwa guda uku. Sun kashe shugabannin ƙasar Iran, sun kashe Janar Qasim Soleimani, Amerika da taimakon ƙasar Isra'ila, saboda Isra'ila ta bada intelligence report cewa yana Iraki, su kuma Amerika suka kai mishi hari suka kashe shi. Sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, sun kashe mai bashi shawara, sun kashe yan uwansa, sun kashe mutane da yawa, sun kashe IRGC commanders da yawa a Syria, sun kashe mutane da yawa na ƙasa. Amma ka gaya mini, Iran ta je ta kashe shugaba haka kawai, ta je ta kashe shugaban ƙasar Isra'ila ko shugabannin ƙasan ko chief of minister ko defense minister ko wani babba daga ciki haka kawai, Iran ba ta yi. To amma wannan karo ina gani kaman za ku tsokano tsuliyan dodo, sai kun gane kuranku. Allah sa mu dace.
Mayakan Huti sun kai wani mummunan hari a matatan man Saudiya, sannan kuma sun yi babban ɓanna. Wato a yau daidai muka samu rahoton cewa mayakan Huti na Ansarullah na ƙasar Yemen sun kai wani mummunan hari a wata matatan mai da take birnin Saudiya. Wani ƙazamin hari da aka kai a matatan mai ɗin ta ƙasar Saudiya, wanda ya sanadiyar asara babba, duk da cewa jami'an kwana-kwana ko kuma a ce masu kashe gobara na ƙasar Saudiya ɗin sun ce sun iya bakin ƙoƙarinsu domin shawo kan wato wannan gobara da ta tashi sanadiyar wa'annan har-hari da mayaƙan Huti suka kai. Ranar Juma'a ta gabata ne dai aka rattafa hannu a yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa tsakanin hukumomin Saudiya da kuma ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Pakistan a babban birnin Makka na Saudi Arabia. Duk da wannan yarjejeniyar tsaro, to amma mayaƙan Huti sun ci gaba da take wannan yarjejeniya tare da zagewa wurin ci gaba da kai hare-hare a masarautar ta Saudiya da kuma dukiyoyin ƙasar ta Saudiya. Idan za ku iya tunawa dai, an shafe kusan makonni ana wannan takaddama tsakanin Saudiya da kuma mayaƙan Hutun ƙasar Yemen, wa'inda kowanne daga cikinsu yake kai hare-hare babu dare babu rana.
Wannan takaddama dai tana da alaƙa da tsamin dangantakar da take tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran da kuma matsayin ƙungiyar Huti ta alaƙarta da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran. To amma dai ana ganin wannan sabuwar yarjejeniya da aka rattafa ma hannu a birnin Makka a ranar Juma'a kila za ta iya canza wani yanayi na yankin Gabas ta Tsakiya ɗin, kasancewar alaƙar da ke tsakanin Pakistan da Turkiya da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wacce take zama uwar gijiya ga ƙungiyar nan ta masu fafatuka ta mayaƙan Huti ko kuma Ansarullah. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku ya dace a ce mutanen Hutun nan su dakata su tsakaita wuta haka, tun da ga abubuwa suna ta samun sauyi, ko kuwa dai su ci gaba da kai har-hari? Mu haɗa kuwa comment section. Allah ya sa mu dace, na gode. Iran ta ce babu ta babu wani sulhu da ita da ƙasar Amerika a halin yanzu. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musuluncin Iran, Sayyid Abbas Araghchi, ne wannan bayani jiya. A wata hira da aka yi da shi da manema labaru, Sayyid Abbas Araghchi ya tabbatar da duniya cewa Iran a ƙasa ba ta da wata yarjejeniya yanzu da ƙasar Amurka. Amma dai masu shiga tsakani suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin cewa an cimmawa yarjejeniyar. Sai dai ministan harkokin wajen ya ƙara manema labaru da wannan maganar cewa idan dai har ana so Jamhuriyar Musuluncin Iran ta zo ta zauna a wata yarjejeniya ko ta rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakanin da ƙasar Amurka, to dole ne sai ƙasar Amurka ta zo ta yi bayanin yadda aka yi ta saba yarjejeniyar fahimtar duniya, wato Understanding Memorandum, wanda ke tsakanin su da ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda Amurka ta yi violating ɗinta kuma ta ci gaba da kai har-hare a yankuna da dama, wanda ya dawo ci gaba da afkawa ga yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Ya ce kuma ƙasar Amurka dole ne ta biya wato asarar da aka ma ƙasar Iran a kowane hali, saboda yarjejeniyar da aka kulla ita ƙasar ta Amurka ita ce ta fara lalata ta. Yanzu dai abin da ake jira a gani shine, shin ko masu shiga tsakani za su samu nasarar ƙara haɗa kan ƙasar Amurka da Jamhuriyar Musuluncin Iran domin a zauna a ƙara fahimtar juna, duk da cewa Donald Trump na Amurka ya lalata yarjejeniyar fahimtar junar da aka gabata a watan da ya gabata? Yanzu muna jira mu ga ita kuma ƙasar Amurka ɗin wani martani ne za ta mayar akan jawabin jagoran ko kuma ministan harkokin wajen Iran ɗin, Sayyid Abbas Araghchi. Kowa ya sani cewa dama daga cikin sharuɗan da Jamhuriyar Musuluncin Iran ta gindaya su ne za a biya ta duka wata ɓannar da aka mata a wannan yaƙi. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah jama'a. Jama'a, ko ana ruwa kuma ku roƙi ruwa. Duk da wannan namijin ƙoƙarin da Jamhuriyar Musuluncin Iran take a halin yanzu, a ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran, wato Masoud Pezeshkian, da su ministan harkokin waje Abbas Araghchi, da sauran zakakuran sojoji na IRGC, da sauran sojoji da suke da alaƙa da rundunonin tsaro na ƙasar Iran, a halin yanzu shugaban ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran ya je ya gana da wato jagoran addinin Musuluncin Iran, Mujtaba Khamenei, domin a tattauna yadda za a ƙara wato farfaɗo da dabaru, karsashi, sannan kuma da tattalin arziki da walwalar 'yan ƙasa da kuma sojoji, da kuma batun alaƙar ƙasa da ƙasa ta diplomasiya da kuma kasuwancin ita Jamhuriyar Musuluncin Iran ɗin a ƙasashen duniya. Alhamdulillah, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya je ya gana da jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, wanda hukumomin ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran ɗin sun tabbatar da haɗuwar da suka yi. Idan za ku iya tuna, mun kawo muku rahoton cewa shekaran jiya wani bidiyo na jagoran addinin Musuluncin Iran ya yatsu a kafafen sada zumunta lokacin da yake koyar da wasu al'umma. Yanzu kuma kwatsam sai aka samu rahoton cewa shi ma shugaban ƙasar Iran ɗin, wato Masoud Pezeshkian, ya je ya tattauna da jagoran addinin Musuluncin Iran akan ci gaba da kawo wato nasarori da neman fatawa. Kamar yadda kuka sani, jagoran addinin Musuluncin Iran shine kololuwa a ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran, kuma shine mutum na farko mai wuƙayyanka wanda kowa a ƙarƙashin sa yake. A halin yanzu faƙihi ya je wurin faƙihi domin neman ilimi, sannan kuma da dabaru da hanyoyin warware tare da samo nasarori domin ci gaba da tunkarar barazana ko kuma kowane irin ƙalubale daga ƙasashen Yahudu da ƙasar Amurka a halin yanzu. Wannan ya tabbatar da cewa jagoran addinin Musulunci Iran din yana cikin ƙoshin lafiya, karsashi, wadata, sannan kuma da cikakken 'yanci. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin wani irin sauyi ko kuma ci gaba kuke fatan gani a wannan takaddama biyo bayan tattaunawar shugaban ƙasar Iran da jagoran addinin Musuluncin Iran? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Yanzu ne Iran za ta tsorata duniya.
Yanzu ne Iran za ta nuna ma duniya ƙarfin ikonta. Yanzu ne ƙasar Iran za ta tabbatar ma da duniya cewa ta riga ta kai gagi. Jamhuriyar Musulunci ta Iran a karon farko ta sanar da wato fara aikin ƙera makamai masu cin dogon zango daga nahiyar duniya zuwa wata nahiya har ƙwara 60, sannan kuma masu tafiya kilomita sama da 10,000. Jamhuriyar Musulunci Iran ta sanar da shirin ta da aniyar ta na ƙera ICBM ƙwara 60 waɗanda za su ci kilomita 10,000 a sararin samaniya. Menene ICBM? Intercontinental Ballistic Missile. Wannan shine wato makamin da za a iya harba makamin ƙare dangi a cikin shi, wanda zai iya ɗaukar bom daga wata nahiya zuwa wata nahiya. Misali, daga Afirka zuwa Turai, ko kuma daga Afirka zuwa Asiya, ko kuma daga Afirka zuwa Rasha, ko kuma wani yanki na duniya gabaki ɗaya. Wato daga nan za ka iya harba wannan ICBM daga Najeriya ya kai Makka, za ka iya harba shi daga Najeriya ya kai China a misali. Wato ya hita daga wata nahiya zuwa wata nahiya, wanda kuma za su ci gaba da ƙara mai girma. Wato dama ana ci gaba da kace na ce akan batun mallaka ICBM na ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran. Shin wai ko Iran tana da ICBM? To gaba da sani, ba komi ne Iran take fitowa ta bayyana a hukumance ba sai ranar shi ta kama. A halin yanzu dai Iran ta ce daga nan zuwa shekarar 2035 za ta tabbatar da daga alkadarin likafar makamanta masu cin dogon zango zuwa ICBM, sannan kuma har sama da kwara 60 za ta yi a project na farko. Sannan a halin yanzu kun san cewa shekarun baya da suka wuce, irin shekara 5 haka, Iran ta ƙara ma missile missile ɗinta da drone drone ɗinta hatsari da ƙarfi da sauri da kuma abubuwa na fikira da fasaha. To sai dai ana ganin cewa kila ma yanzu maganar da Iran take na cewa nan da 2035 za ta yi wannan aiki na kera ICBM, to kila ma ba a sani ba ta kera su ta ɓoye su suna nan aji. Saboda da yawa Iran tana ba duniya mamaki ta hanyar in ta furta abu ta ce za ta yi abu, ashe lokacin har ta riga ta yi shi kuma ta adana shi. To shin a ganin ku yanzu da Iran ba ta da ICBM ake wannan bala'i da ita a duniya, idan ta mallaki ICBM menene zai faru? Yana nufin za ta iya kai hari tun daga Tehran har zuwa Washington DC kenan. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuka ji daɗin wannan rahoto, kuma wani fata kuke ma shirin na Jamhuriyar Musuluncin Iran? Allah ya samu dace, na gode.
‘Yan uwana matasa, kar mu yi kuskure sau biyu. A 2023 mun yi kuskure, kuskure sau biyu ba kuskure ba, sunan shi wauta. Wannan Muslim Muslim ticket ɗin yaudara ne. Shi jagoran Muslim Muslim ticket wanda ya kawo Muslim Muslim ticket, El Rufai, yanzu yana tsare, an ɗaure shi. Shi kansa ya ce ya kawo Muslim Muslim ticket ne ba don addini ba, a'a, don a ci zaɓe. Ya kamata mu gane cewa shi malamin da muke bin sa, muna bin sa ne saboda yana kwatanta gaskiya, yana faɗin gaskiya. Idan ya faɗi gaskiya, muna tare da shi. Idan malami ya kauce hanya, ba ma tare da shi. Shi ɗan adam ne, yana kuskure, yana daidai, yana kuskure. Ya kamata ka gane cewa malaminka bai je ya yi criticizing ɗin gwamnati ba an rage kuɗin taki. Dukkanmu manoma ne 'yan arewacin Najeriya, muna kiwo, muna noma. Wannan shine hanyar da muke samun kuɗi, kiwo da noma. To takin nan da muke noma da shi ya fi kuɗin buhun da za ka samu. Sai ka sai da buhu uku zuwa huɗu kafin ka siya kuɗin taki ɗaya. Shi kuma malamin da yake ikirarin cewa a zaɓi wannan gwamnatin, shi kuma bai taɓa zuwa ya samu wannan gwamnatin ba a rage kuɗin taki. Bai taɓa zuwa ya samu wannan gwamnatin ba a je a rage kuɗin mai ya koma 200 yanda ya same shi 170 da wani abu. Bai taɓa zuwa ba ya criticizing wannan gwamnatin, ya ce wannan gwamnatin tana da ƙabilanci, ta yi focusing akan mutanenta, tana gina Lagos kaɗai, amma ta bar sauran yankin nan. Bai taɓa samun gwamnatin nan ba ya ce gwamnatin nan ta ɗauke School of Police Academy Wudil ta kai Ogun, ta raba biyu ta kai Wudil. A'a, ta ɗibe wasu muhimman abubuwa a arewacin Najeriya ta kai. Bai taɓa zuwa ya same shi ba. Amma shi wannan mutumin da kansa ya fito ya ce gwamnatin Buhari ta ba shi plot of land a Abuja wanda kuɗin shi ya kai billions of nairas. Wannan gwamnatin ma ta ƙara ba shi plot of land wanda ya kai billions of nairas. To ya kamata matasa mu gane, mu yi hankali, you understand, mu gane cewa wa'annan malaman mun nan fa saboda suna ci a gwamnatin nan ne shi yasa suke son gwamnatin nan ya ci gaba da mulki. Ko da gwamnatin nan zai yi mulki karo na uku, za su goyi bayan shi. Saboda me?
Abin da suke samu ne, maslahansu ne, ba maslahan Najeriya ba. Ba abin da ya shafe su da maslahan ni da kai da mu gaba ɗaya, saboda mu muke cikin tashin hankali, mu muke cikin tunani. Saboda shi yana samu, ana ba shi paper, shi yana cewa shi jagora ne na ƙungiya, ana ba shi paper, ana ba shi kuɗi, yana samun contract. To shi yasa ake goyon bayan wannan gwamnati. Idan yanzu da za a dakata da bashi, a daina yi da shi, ba za ka taɓa ji ya ƙara zai fara zagin gwamnati. So kaga maslahan shi ne yake duba, shi yasa ake ce a zaɓi gwamnati, yake raɓikewa da addini. Shi kuma wannan gwamnati ɗin ba addini bane a gabansu, ba sa addini, ba sa taimakon addini, ba ma addini suka sa a gaba ba. Shi kansa ma shugaban na farko cewa in ka duba, in ka yi lissafin shi addini, Fatiha ma bai iya ba. Fatiha wanda yake da muhimmanci a addini, in baka da Fatiha ma sallan ka ma ba za a karɓa ba. To Fatiha ma bai iya ba. To kuma ka ce wai Muslim Muslim ticket, shi kuma shugaban Muslim Muslim ticket ɗin bai iya Fatiha ba. Ka duba yaransa, ka duba tarbiyyan gidansa, ka duba ka gani. Mutane fa Allah ya ba su wannan ƙwaƙwalwa cerebral ba don komai ba saboda su yi tunani. Idan ka yi magana, ba wai jahilai ba ne su, za su duba su auna maganarka da hankali. Shin maganarka ya daidai da hankali ko kuma son zuciya ne? Mutane sun san son zuciya. Ina tausaya wa wayannan malaman da suke tallan Muslim Muslim ticket. Wallahi lokaci yayi da za su zub da mutuncinsu, darajarsu da kimarsu zai zuba, saboda matasa sun fara ajiye su, sun fara kallon su a matsayin 'yan siyasa, ba shugabannin addini ba. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud, Allah ya ji kan Albani Zaria. Wayannan mutanen har yanzu matasa, musamman daga arewacin Najeriya, suna girmama su ba don komai ba saboda me? Ba su da kwaɗayi, ba sa son ana ba su suna saboda suna gudun duniya. To amma yanzu malamanmu su kuma suna son duniya, suna shiga siyasa, kuma suna amfani da mambarinsu, suna amfani da jama'an da suke da shi, suna mai da su siyasa, suna saboda buƙatunsu. So wannan ba don komai na yi wannan jawabin ba, saboda 2027 ba 2023 ba. 2027 ya kamata a ce idan ka yi kuskure an baka taliya ko an baka wani abu ka zaɓi wannan gwamnatin, ko kuma an yi amfani da yaudara, Muslim Muslim ticket, ka zaɓi wannan gwamnati. Ya kamata ka gane 2027 kar ka yadda ka ƙara wannan kuskure. Kar ka duba gani, idan malamin ka ya duba ce maka ka zaɓi abin da ya fi dacewa, ko kuma ya ce maka ka zaɓi wannan gwamnati saboda Muslim Muslim ticket, abin da za ka sa masa cewa a'a, kar ka mana campaign Muslim Muslim ticket, ka mana campaign me wannan gwamnatin ta yi wa al'ummanmu, me ta yi wa al'ummanmu. Ka tambayi shi wanda ya kawo maka tallan Muslim Muslim ticket, ka tambaye shi ne wannan gwamnatin me ta yi wa al'ummanmu lokacin da muke cikin takaici, lokacin da muke cikin rashin tsaro, lokacin da muke cikin talauci, lokacin da muke cikin tsadar rayuwa, lokacin da muke cikin fama da taki yayi tsada. Amfanin mu ba za mu iya zuba taki ba saboda taki yayi tsada, amfanin mu ya lalace. Ka tuna wannan kafin ka amsa maganar shi, ka mishi tambaye shi. Duk wanda ya kawo maka da maganar tallan Muslim Muslim ticket, abin da zaka fara gaya mishi tukunna, abin da zaka ƙara tambayan shi, idan bai iya kare kanshi ba, kar ka kuskure ka zaɓi wannan jam'iyyan APC nan. Saboda wannan jam'iyyar APC da nake ganin shi, ko wannan harajin da ta kawo, wannan harajin ta tsaye da shi ne ba don komai ba sai ta ci zaɓe za ta kawo maganar haraji. Wa'annan mutanen da ke ganin su sun iya yaudara. Tun da nake a Najeriya ban taɓa ganin gwamnati da ta iya yaudara ba, cikakken yaudara kamar wannan gwamnati. Ta iya magana, ta iya amfani da addini. Yanzu sun fara amfani da addini. Shugaban ɗarika na Najeriya da kuma na Morocco an kawo shi, an je an samu Bola Ahmed Tinubu. Kaga ya fara kamfen na siyasa. Yanzu shugaban Izala na Jos, kun ji abin da ya faɗi a Kano. An fara kamfen na addini. Ina fatan cewa a 2027 matasa mu ne fa za mu gyara gabanmu. Mu za mu gyara gabanmu, ba wayannan malaman za su gyara mana ba. Ya kamata ka gane 2027 kar ka yadda ka yi kuskure da ka yi a 2023. Kar ka yadda wani ya ruɗe ka, kar ka yadda wani ya yaudare ka, sai kuma daga baya ka zo ka yi da nashina ka yi. Kar ka yadda, kar ka yadda ka yi da nashina sau biyu. Allah sa mu dace.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan a yanzu haka a Gabas ta Tsakiya, da kuma an ji yacca.
Malam Usaimin ya yi ƙarin bayani akan abubuwan da yake faruwa game da siyasa a Najeriya da gwamnatin Najeriya da sauransu. To fatan mu a nan, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin. A ku dai zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum.